Karin maganar namu na yau shi ne wanda ke cewa abin mamaki kare da tallan tsire. Ana nufin nuni ne ga wani abin mamaki da ya faru yadda ke iya saɓawa asalin yadda aka san yake faruwa, wato a al'adance ga yadda aka san abu ke faruwa ga mutum ko ga dabba ko ga wasu abubuwa, to amma a wannan karon sai abin ya saɓawa ƙa'ida, ya saɓawa al'ada, ya saɓawa sanin mutane ko ya saɓawa sanin yadda aka san hakan yake faruwa. Misali a nan shi ne a ga cewa akuya na zaune tana kallon talabijin, har kuma ƙila a faɗi wani abin ban dariya a ga ta yi dariya. To kamar dai yadda ake cewa abin mamaki ba ya ƙarewa a duniya, to hakan yake iya kasancewa a irin wannan karin magana. Kai tsaye idan aka dubi wannan karin maganar ga ma'ana ta sarari, wato ƙiran sarari kenan, za a ga cewa duk inda kare ya ji ƙanshin nama sai ya doshi wurin, ballantana ya ga naman, kuma har ya kasance cewa ba wanda zai iya hana shi ci, to fa sai iya inda ƙarfinsa ya ƙare. To wannan karon ba wai ganin naman kawai ya gani ba ya yi ba, a'a, har ma naman ne aka maida shi tsire aka sarrafa, kuma shi ya ɗauka yake tallata wannan tsire. Kenan a taƙaice kamar yadda ya bayyana, a ga al'amari ya faru cikin ban mamaki, cikin ban al'ajabi, wato ya kasance ya faru ta yadda ya saɓa yadda ya saba faruwa, yadda aka san abu yake faruwa, to wannan karon sai ya zo da wani sauyi ko wani canji na musamman ta yadda zai ɗauke hankalin mutane. Haka kuma zai iya kasancewa a ga cewa saɓanin yadda aka san kare ne ke bin ɗan Adam da gudu ya ciza, ya ciji ɗan Adam, to wannan karon sai a ga mutum ne yake bin kare da gudu ya kama ya ciji karen. A huta lafiya, tare da fatan za a yi liking, sharing da kuma subscribing. Naku Yakubu Muhammad.